Irin hatsarin da Arewa take ciki. Wallahi ma sai an dage da addu'a cikin dare, amma wallahi Arewa tana cikin hatsari. Malam, an kirkira mana insecurity na ba gaira ba dalili ta hanyar sanya gaba tsakanin Fulani da makiyaya, har abin da zo zama haka. An kirkira mana da Boko Haram, an kirkira mana da banditry da kidnapping, an kirkira mana da yara da suke zuwa su ƙwace a kan hanya. Lahadi 3 ko 4 na je ɗaurin aure Rijiyar Lemo, na dawo daidai Ƙofar Dawanau, yara sun fi 100 sun fito da makami suna karɓe mutane waya. In gilas ɗinka yana ɗage, su fasa shi su karɓe waya. Wani ya zo ya ringa ya same ni, "Malam, tafi nan, tafi nan." Ni kuma na ta karanta addu'a. Kafin su zo inda muke, 'yan sanda sun zo sun tare su, aka kore su. Amma da rana da an kirkira mana da wannan. Yanzu kalli abin da ya faru a wannan satin, a haura gida a kashe mace, a kashe 'ya'yanta guda shida, wa ɗan uwanta. Wannan da Arewa gwamnoninmu suna nan suna kallo, ba su haɗa kai don su yaƙi wannan fitinar ba, wannan fitintinin. Reps mu ba sa wani dagewa a majalisa cewa dole sai an 'yanta Arewa. Haka sanatocinmu, haka manyan 'yan siyasa. Wani abu da za ka kalla da ake mana wanda makirci ne, idan an ce yanzu a Najeriya an saci kuɗin gwamnati, dan Allah, 'yan Arewa ne kaɗai suka saci kuɗin gwamnati? To me yasa sai 'yan Arewa ake kama? Me yasa sai 'yan Arewa ake tsoratarwa? Ko faɗaɗin da ake da corruption, eh, sun aikata, ba ma musu, amma su kaɗai ne suka aikata? Su 'yan kudu su aikata? Sannan kalli irin mukamai, duk wanda aka cire sai dai a ɗauko wani wanda ba ko ba a bashi. An cire shugaban INEC ɗan Bauchi, an ba Kirista bai rabe. An cire shugaban jam'iyya, an ba Kirista ɗan Jos. An cire minista, an ba wa Kirista ɗan Arewa. Kullum haka ake mana. Mu kuma kullum muna nan muna kin junanmu. Duk lokacin da aka wayi gari babu naku a gurin, wallahi matsalar ku sai dai ta ƙaru, amma ba ta sauƙi ba. Dan Allah, yanzu a na tambaye ka, da Kiristoci da Musulmi su ake kashewa a Najeriya? Musulmi ake kashewa. In an kashe Kirista 10, to an kashe Musulmi 90. Amma aka yaɗa propaganda, aka sanar da Amerika, ita kuma Amerika da ba hankali gare ta ba da kawo hari Sokoto. To a wannan muke rayuwa. Sannan kuma saboda Allah ya ba mu talakawa, wato talakawan mu da yawan su da ƙiƙai ne, wasu kuma harkar dabbanci ce, ba kai ka ce dabbobi ne. Ana muku wannan makirce makircen, amma ina tabbatar ma waɗanda suke wannan makirce makircen su za a ƙara zuwa a zaɓa. Sai dai idan Allah maɗauki sarki ne ya yi mana gamdakatar, amma su duk da wannan bala'i da muke ciki su za mu je mu zaɓa. To wato waɗannan tsofaffin da suka lalata ƙasa daga 1999 zuwa yau, ma kula da su mana. Duk cikin kunan yanzu ba masu digiri, har shugaban ƙasa mun yi waɗanda ake rigima akan cewa sun gama sakandare ko ba su gama ba. Ba tabbas. Wannan shine halin da muke ciki. Waɗanda duk aka san mutum zai magana, ko dai a razana shi, ko a bashi mota, ko a bashi kuɗi, ko a bashi abinci. Wannan shi ne za wanda kuma wajibi ne na reps mu su wakilce mu, representatives ne su. Suna da burden da responsibility. Iya daga cikin burden da responsibility su, za su impeachment na shugaban kasa matuƙar da yi abin da ya dace a ƙarƙashin doka. Kuma constitution an yayi bayani, is clear, ya bayani cewa shi constitution sama yake da duk wata doka. Ya bayani cewa wato kowa sai ya aiki a ƙarƙashin wannan constitution, hatta shugaban ƙasa constitution ne zai jagorance shi. Amma akwai wasu abubuwa da a Najeriya da ake amfani da su duka ƙarya ne. Dan su a ce a Najeriya akwai rule of law. In ce rule of law, in ce rule of law, abin da ake nufi nobody is above the law, ba wanda ya ƙarfin doka. Amma dan Allah, a Najeriya masu makamai sun ƙarfin doka ko su ba? Da Allah wata na cewa bail is free ba ƙarya ta biyu, bail is free, amma ɗan kai suke ya shiga, wallahi sai ka ji a jikinka. Da Allah, Najeriya ba tana cewa akwai freedom of speech ba? To akwai mutanen da in kana magana a kansu, ba aibata su ba ko gaskiya ka faɗa, wallahi sai an ga bayan ka. Wannan freedom of speech din babu shi. Ba na cewa kotu ita ce gatan wani mara ƙarfi ba? Dan Allah, ka je kotu ba ka da ƙarfi ga za ka yi nasara, sai dai wallahi.
To duk an zo ana rayuwa akan ƙarya, mu kuma mun ƙi yadda mu zo mu gyara. Kowa sai ya tafi yana hayaniyarsa. Duk wanda bai da ƙuri'a yayi ƙuri'a, kuma yayi wa Allah alƙawarin cewa zai zaɓi mutum da ya cancanta. Yanzu kaga a nan arewa muke da gold, wannan zinari a arewa muke da shi, amma yanzu inda za a gyara shi a sai da shi kuma yana Lagos. Mu da kuɗin mu, dan Allah, tun da suke da man fetur, ka taɓa an kawo cewa matatan man fetur a kawo ta arewa? Na arewa ma an kashe su. Wannan halin shi muke ciki, amma kowa yana zuwa yana bacci. Takamin mu noma da kiwo, ina noman yake, ina kiwon yake? A gaya mana inda yake. Noma ne, wanda ya yi noma bana, da a ce akwai wanda suka yi noma a nan suka ɗaga hannu, gaba ɗayansu asara suka yi. Me yasa? Saboda kayan da ake yin noman da su suna nan da tsada su, kuma abincin sai aka ce ya sauƙi. Sannan kuma su daga ɓangaren can suke shigo abincin su daga waje. Kaga mu an karya mu, su kuma sun ci gaba da wadatar su. Kiwon an tayi da rigima da faɗa, yau a sace mutum shanu, gobe a kashe shi a tafi da su, jibi a kashe shanu. Amma abin da zai baka mamaki, sarakunan na gargajiya da na musulunci suna nan, ba mutum motsin su ba. Manya, wasu daga cikin manyan malaman mu suna nan, ba su haɗa kai akan wannan ba. Manyan arewa ba su haɗa kai akan wannan ba. Ƴan bokon arewa ba su haɗa kai akan wannan ba. Ba su haɗa ba. Sannan reps mu da suke wakiltar sun ƙi su mana abin da muke so, mu kuma mun ƙi mu tsarin da za mu dawo da mutum, dole sai mun yi musu kiran 2027. Duk wani ɗan majalisar tarayya ko senator da bai wakilce mu ba, mu haƙura da abin da za su ba mu. Wallahi mu dawo da su, mu tura nagari wanda za su wakilce mu. Amfanin wannan, in suka gane akan abin da su yi ƙoƙarin dawo da su, to duk wanda ya ji abin da yake so shi zai. To a nan sai an fi samun wadata. Mu waye aka samu tutun. Yanzu gwamnonin da za a zo a ce ana ba su biliyan 5, sai a ce to yanzu ƙasar nan yanzu a ringa ba su biliyan 3.5. Wallahi haɗa kai za su ci, za su iya cewa ƙasa. Gwamnonin manyan maƙiyanmu ne da yawa daga cikinsu, manyan maƙiyanmu ne. Ana kashe mu, suna yin abin da suka ga dama. Ba su taɓa haɗa kai akan ana kashe mutane a arewa, ana karya tattalin arzikin arewa, ana durƙusar da arewa. Duk wannan bai shafe su ba. Malam, gwamnonin mu ta kai ta kawo, za a kashe mutane 30, 40, 50, amma ko jaje ko su je gurin ba za su yi. Sai jaje su je gurin ba za su yi. Ko kuma mutum sai zai ce ma kishin talaka yake. Na rantsi Allah, dukkan su ba da ke kishin talaka. In akwai su ma ba mu san su ba, mu ce babu, amma in akwai su ma ba mu san su ba. Kowanne kansa yake wakilta. Yanzu siyasa aƙida babu ita, kowa yana yin abin da ya ga dama, kowa da kuɗi yake yi. Ana kashe yankin mu, su kuma suna yin abin da suka ga dama. Allah ya ba mu shugabanni ne. Allah ya sa talakawa mu gane, mu nutsu, mu yi abin da ya kamata. Allah mu sarki ya shirye da mu, ba mafita. Lalle mu sa wannan ƙasar a cikin addu'a, mu sa yankin arewa a cikin addu'a. Allah ya rufa mana asiri. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.